Nazzala alaykal kitaba bil haqq. Ubangiji ya saukar da littafi akan ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin da yake gaskata littattafan da so gabace shi, at-taura, Linjila, zabura, suhufu Ibrahim. Duk waɗannan littattafai Qur'ani ya gaskata su domin ya ƙunshi bayani game da su da kuma sunayen annabawan da aka turo musu su. Wannan ya nuna gaskata waɗancan littattafai. Wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah shine wanda ya saukar da at-taura ya kuma saukar da al-injil. At-taura ta Annabi Musa, Linjila kuma ta annabi Isa alaihi masallatu wassalam. Min qablu, ya saukar da su tun kafin saukar alqur'ani mai girma, ay min qabli nuzulil qur'ani. An saukar da at-taura da Linjila ne tun kafin saukar alqur'ani mai girma. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, kuma Allah shine ya saukar da al-furqan. Shi al-furqan din shine alqur'ani mai girma, bi dalili qawlihi ta'ala tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. An sa masa suna al-furqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil wa bayna tariq al-huda wa tariq ad-dalala wa bayna al-halal wal haram. Dan Qur'ani na rarrabewa tsakanin hanya ta gaskiya da hanyar da take ta ƙarya. Qur'ani na rarrabewa tsakanin shari'a da abin da yake bata. Qur'ani na rarrabewa tsakanin abin da yake halal da wanda yake haram. Da haka sai aka ce masa al-furqan, raba gardama, wato mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wato sifa ce cikin sifofin alqur'ani. Idan muka lura, ko da yake kafin mu lura da ayoyin, hadisi ya tabbata cikin Musnad ɗin Imam Ahmad dan Hanbal, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ya ce unzilat suhufu Ibrahim alaihi salam fi awwal lailatin min Ramadan. Suhufu Ibrahim, wato littafin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, an saukar da shi ne a dare na farko na cikin watan Ramadana. Wa unzilat at-tauratu li sittin madaina min Ramadan. An saukar da at-taura kwana 6 da kamawar watan Ramadan. Sannan kuma wal injil li 13 khalat min Ramadan. An saukar da Linjila bayan shuɗewar kwana 13 da kamawar watan Ramadan. Wa unzila al-furqan li 24 khalat min Ramadan. Manzo Allah ce an saukar da wato ainihin alqur'ani mai girma bayan shuɗewar kwana 24 cikin watan Ramadan, wato a daren 25 kenan, wanda dama ɗaya ne daga cikin dare da ake sa ran zuwan Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Ma'ana kaga falalan watan Ramadan waɗannan littattafai gaba ɗaya a ciki aka saukar. Sai dai kar ku manta mun yi magana cewa saukar da alqur'ani, cewa an saukar da shi a Ramadana, saukarwa ce ta farko daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'id dunya. Amma saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, wannan kam ya faru ne cikin shekaru 23, 13 a Makka kafin hijira, 10 kuma a Madina bayan hijira. Ina fata mun fahimta. Mu sake komawa ayar. Allah ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Da lafazin nazzala da lafazin anzala ma'ana ɗaya suke bayarwa. Lafazin nazzala yana nufin an saukar, yunazzilu tanzilan. Lafazin anzala shi ma dai ya saukar, yunzilu inzalan, wato bambanci su kenan ta fuskar masdari. Waɗansu malamai na ulumul Qur'an sukan ce akan ce anzala ga abin da aka saukar da shi bai ɗaya, lokaci guda, karo guda, amma akan ce nazzala ga abin da aka saukar da shi kashi kashi. Kaga saukar da alqur'ani daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah an saukar da shi ne kashi kashi. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muktin wa nazzalnahu tanzila. Tunda an saukar kashi kashi sai aka ce nazzala, amma a taura gaba ɗaya aka saukar, wa anzala Taurata, Linjila ma wal injila, saboda gaba ɗaya aka saukar da su ba kashi kashi ba. An gane ko? Amma Qur'ani kuwa daki daki, yau aya 5, wata rana 10, wata rana sura, wata rana bai kai haka ba, wata rana ɗoriya akan haka. Har kafirai suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar ba karo ɗaya kawai a bayar da shi samfuri guda ɗaya, sai aka karkasa shi. Sai Allah ce kazalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila wala ya'tunaka bimathalin Illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. An fahimta ku? Da haka dai nazzala abin da yake nuna wa kenan. Da haka Allah ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Amma anzala gaba ɗaya. To sai dai duk da cewa wannan shine ma'anonin waɗannan fi'ilai guda biyu, to amma wani lokacin akan ɗauki ɗaya a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, a ɗauki ɗayan shi ma a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, amma asalin ma'anoninsu shine bambancin da ke tsakaninsu. Ai kaga Allah cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba, sai ce anzala, tare da cewa yana ba da labarin saukar da shi kan manzon Allah wanda yake kashi kashi ne, amma sai a kawo anzala da ma'anar me? Nazzala. Dan can ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, can ma ala abdihi, nan ma ala abdihi. Ina fatan kun fahimta. Wana a ɗauki wannan akai can ko a ɗauki wannan akai can gurin, dan saboda nau'an zance da sabunta magana, ka rinka jin cewa ka shiga cikin sabon wani abu ba wanda ka taɓa wucewa ba. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas. An saukar da at-taura da Linjila dan su zama shiriya ga mutane, domin hudan linnas yana da alaka ne da anzala at-taurata wal injil. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, wato an saukar da alqur'ani dan kuma ya zama al-furqan, wato mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya. An gane ko? To sai Allah ce mai innal ladzina kafaru bi ayati llah, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Wallahu azizun, Ubangiji ta'ala mabuwayi ne, zintiqam, mai ɗaukan fansa ga waɗanda suka masa ba daidai ba. Ma'ana duk waɗanda suka kafirce masa, al-intiqam shine ɗaukan fansa, ramuwar gayya. Ubangiji subhanahu wataala yana amfani da waɗannan kalmomi don kusanto mana da nesa. In ba haka ba waye sai ya cuci Allah, ballantana a ce Allah zai rama. Duk wanda ya zalunci kansa ya zalunta. Amma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Saboda hakan su suka zalunta, amma sai Allah ke amfani da kalmomin wato domin cutar da Ubangiji subhanahu wataala ne sa masa kishiya, sannan kuma rashin ladabi ne gare shi jingina masa da. Duk waɗannan ababai ne da Allah madaukakin sarki baya so. Da haka idan zai azaba sai ya zanto azaba ta intiqami, sakamakon jingina masa da, sakamakon sa masa kishiya, sai ya danke su da azaba. Shine zuntiqam.